Gina kabari a gida su riƙa shiga suna shiru a ciki, sai su je su shiga kabari su rufe.
MSS suna yin wannan ya Sheikh.
MSS, idan ma MSS ai kwashi kwaramce. Kaga littafan Gazali suka zaɓa na tarbiyya, littafan Sayyid Qutb suka zaɓa na gwagwarmaya, littafan Hassan al-Banna suka zaɓa na zikiri. Kaga duk ba su ɗauko littafi na Ahlus Sunna ba. To me ya ci littafin Muhammad ɗan Abdul Wahhab da ba za su sa ba na tauhidi? Sai ka ji sun nuna wannan wahabiyanci ne. Kaga ya nuna yan bid'a ne, tunda suna iya mayyaza wannan. Shi yasa MSS cike take da bid'a. Ba su jin daɗin maganarmu kamar yadda mu ma ba mu jin daɗin aikinsu. Haka na ake tafiya. Allah samu dace. Alaikum assalam.
Kuma kala kamar ɗazun da kuka ambato Imamun Nawawi da Ibn Hajar misali. Kuma sai kuka ambato Imamun Nawawi da kuma Ibn Hajar kan Ash'ari Ash'arawa ne.
Ban ji bayanin ba. Na. Na, na.
Misali kuma sannan kuka ambato shi Imamul Ash'ari, misali shi kuma ya yi taraju'i akan Bukhari kenan.
Na.
Su tarajun shi bai ƙaraso musu ba ne, ko kuma sun riga shi mutuwa ne ba su abin nan ba?
Haka nake gani bai zo musu ba. Wasu kuma sun yi musun cewa an jingina mai littafin ne. Wasu sun yi musun littafin ba nashi ba ne. To kaji yadda suka tafi akan haka. Amma dai waɗanda ka ambaci sunansu ba mu tsammanin sun ma ga littafin. Ba mu tsammanin haka. Sun shagaltu da wasu abubuwa ne daban. Su ba ma marubuta ne sosai akan fannin tauhidin ba. Su gefen hadisi suka fi rubutu. Sai dai kawai idan hadisi ya magana siffa, sun san cewa malaman zamanin su ga yadda suke tawilin siffa, sai su ba su tawilance shi. Shi yasa ba a dogaro da Ibn Hajar a babin siffofin Allah. Kada ka ga wani hadisin siffan Allah ka ce gashi ma malaman sunna ga yadda suka ce abin yake. La, ba haka abin yake ba. Ka dogara da shi a sauran babuka, amma dai gefen sunayen Allah da siffofi ba a dogaro da shi. Wannan haka malamai suka yi bayani har na zamanin nan namu duk sun yi wannan tambihin. Amma yi akhta'u Ibn Hajar fil aqida, littafai daban-daban an baiwa malamai irin su Sheikh bin Baz sun sa albarka a ciki, abin da muke faɗi sa albarka, wato sun yi ta'aliki, su Sheikh Fauzan dukkaninsu. Don haka wanda zai jingina ya ce mun zage Ibn Hajar ya yi wauta. Ba zagi ba ne wannan, wannan gyaran kurakurai ne wanda bai halatta a bar mutane su tafi a kai ba. Wannan kuskure ne. Allah na da siffa a ƙwace mai ita a ce bai da ita, wannan ba daidai ba ne. To malamai suka fito da waɗannan kurakuran da suka yi na aƙida cewa kada jama'a su tafi a kai, shine ma'anan abin. Don haka malaman ƙwarai suka ce wannan aiki mai kyau ne, kawo mu sa muku hannu cewa na da kyau, mun duba ya yi amfani, musulmi su amfana da shi. Shi ne abin da aka yi. Allah sa mu dace. Nan za mu tsaya. Wa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Lokaci ya tafi, tambayoyin da yawa sai gobe insha Allah.